الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya shigo da mu cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Watan Ramadana wata ne mai falala. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu faɗi falaloli kamar guda biyar wanda watan Ramadana yake ɓanta da sauran watanni. Amma daga ciki shine cewa shine watan da aka, kamar yadda Allah ya faɗa, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ma'ana watan Ramadana alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Dukkanin littattafan Allah, ba wai Qur'ani ba kawai, duk a Ramadana aka saukar da su. Balma ya zo a cikin riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Attaura ranar kaza ga watan Ramadana, ba zan iya tuno kwanakin ba ne. Haka an saukar da Linjila ranar kaza ga watan Ramadana, haka an saukar da Zabura ranar kaza ga watan Ramadana, an saukar da Suhufi Ibrahim ranar kaza ga watan Ramadana. Wannan ya nuna cewa wato shahrur Ramadan shahrun nuzul, watan Ramadana watan saukar littattafan Allah ne. Duk dokar Allah da ƙa'idodin da Ubangiji ya saukar gaba ɗaya ya saukar da su ne a watan Ramadana. Ko iya nan aka tsaya shi kadai ya isa Ramadana falala, cewa babu wani wata da aka saukar da littafin Allah a cikinsa in ba shi ba. Abu na biyu shine cewa watan Ramadana hikimar shar'anta shi wato shine samun taƙawa. Akwai wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'u da Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa a cikin zukatan bayansa, ita ce taƙawa, wato jin tsoron Allah. Haka ake fassarawa da Hausa. Amma kalmar taƙawa minal wiqaya, wato kamar neman tsira ko neman kuɓuta. Don wani ya tambayi ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Abu Huraira, cewa yawan taƙawa ya zo a Alƙur'ani a wurare da yawa, menene taƙawa take nufi? Sai Sayyidina Abu Huraira yake tambayar mutumin, ya ce, ka taɓa yin tafiya a daji mai ƙaya? Sai ya ce ƙwarai ko. Ya ce, to ya kake yin tafiya? Ya ce, in na sa ƙafata a nan, ba na ɗago ɗaya ƙafar sai na duba na ga inda zan sa ta, ma'ana inda babu ƙaya. Ya ce, to wannan shi ake cewa taƙawa. Wato duk yanda za ka yi, kada ka yadda ka ci ko ka sha ko ka saka ko ka faɗa ko ka abin nan kallata sai abin da shari'a ta halatta maka. Wato in aka ce taƙawa shine ƙoƙarin kwatanta yin daidai da ƙoƙarin gudar abin da ba daidai ba, wannan shine taƙawa. Ba wai wata sifa ce da kamar mutane suke zato shine mutum ko rawani ko misali ya saki bakinsa ko i zama dolo ko i zama lakatoto haka, ba shi da wannan, ba shine ma'anar taƙawa ba. Wato ita sifa ce da ba a ganin ta haka a fili, amma tana bayyana ta fuskar aiki. Mutum abin da zai yi, in na faɗa ne, in na aiki ne, ya yi shi yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi. Kuma komun ado, ko da shi ya fi kowa ado a duniya, shi ya fi kowa mallakar dukiya a duniya, shi ya fi kowa mallakar abin hawa a duniya, matsawar abin da yake faɗa daidai yake faɗa, abin da yake aikatawa daidai yake aikatawa, wani shi ake cewa mai taƙawa. Wato ba sifa ba ce ta sai baka da kuɗi kana talaka, ba sifa ba ce sai kana da, a'a, kawai sifa ce ta cewa menene daidai. Wannan shine hikimar Allah wajen shar'anta azumin watan Ramadana. Abu na uku shine cewa wato Ramadana Allah subhanahu wata'ala ya tanaje shi ne ba don komai ba sai don iya kowa gafara. Allah bai abin nan bai shar'anta wannan ibada ta azumi ba, wato sai dai don kada kowa ma ya shiga wuta cikin musulmi. Saboda me? Saboda abubuwa guda uku. Abu na farko shine cewa Allah subhanahu wata'ala shi mai gafara ne a cikin sifofinsa.
Kafin shar'antawar, shi mai rahama ne, shi mai jin ƙai ne, shi ne mai afuwa ne, shi mai tausayi ne. Duk waɗannan sifofi Allah ya tanaje su ne don ya ji bayi. Abu na biyu da ya sashi sa ayyuka duk, sai ya sa ya ce al'asharatu ko alhassanatu bi ashri amthaliha. Duk wani aikin lada idan mutum ya yi, Allah zai ba shi 10 irin wannan, ila sab'imi'ati dhi'fin, har izuwa ninki 700, wa ila adafin kathira, har izuwa ninkuna masu yawa. Amma banda azumi, Allah sai ya hana da mala'ika da duk wani wanda yake tasarrufi a wajen abin da za a ba wa mutum na lada ko na zunubi, sai Allah ya cire hannun kowa sai shi kaɗai. Sai ci as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wane ni kaɗai zan yi sakayya da shi. Saboda haka idan aka zo ranar kiyama an kirgo aikin mutum yana da kyakkyawa ɗaya da sakamakon 10 ga kaza da kaza, duk an gama lissafawa mutum. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi da kansa zai kawo wato ladan azumi, ba don komai ba sai dan dai Allah maɗaukin sarki ya tserar da kowa. Saboda ya kake zaton ɗa ko uba ko uwa a ce ita ce za ta yi wa ɗanta shaida ya tsira? Ka san cewa duk irin shaidar da za ta tanada ta ga cewa ɗanta ya tsira sai ta yi shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo ɗansu bayi, wato da iyayen, an raba tsakanin iyayen da 'ya'yan. Sai wata baiwa ana zuwa ana tsayar da su, sai ga ɗanta a can, sai ta taho da gudu ta rungumi ɗan, ta ɗauki wannan ta bashi, ta ɗauki wannan ta bashi, tsakiyar mutane, bata ma san me ake ciki ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wai yanzu ya kuke ganin wannan? Yanzu wannan za ta iya sa ɗanta a wuta? Sahabbai suka ce ina. Yace to lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi libniha. Yace to wallahi Allah ya fi jin kan bayinsa akan wannan matar akan ɗanta. Yadda kuka tana ƙaunar ɗan nan, tana jin kan ɗan nan, to irin yadda Allah yake ƙaunar bayi ya fi wannan matar akan wannan ɗan. In kuka suranta irin wannan surar, to zai yi wahala Allah mai wannan sifar shi zai ba da wani lada da za ka tsira, kuma ya ba da ladan da ba za ka tsira ba. Zai yi ba. Saboda me? Yana tsantsar ƙaunarka, yana tsantsar tausayinka, yana tsantsar wato abin nan tausasa maka. Da ƙauna da so da tausayi in suka haɗu, wato ba sa barin mutum ya halaka. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya shar'anta wannan ibada ta azumi ba don komai ba sai don kawai yi wa kowa daga cikin bayansa gafara. Da haka azumi ni'ima ce, rahama ce, alkhairi ne gare mu. Kada wani ɗaya daga cikin mai ga wai wata ibada ce mai wahala ko wallahi ba, Allah bai shar'anta ibadar da zai ji kan bayi a kanta irin azumi ba. Da haka ma a cikinsa akwai abubuwa da yawa, shi yasa aka so duk abin da zai inganta shi ka yi shi, duk abin da zai gyara shi ka yi shi. Daga cikin abin da zai inganta azumi shine wato mutum ya kiyaye ido, ya kiyaye harshe, ya kiyaye kunne. Allah maɗaukar sarki ya sa mana azwaq, ko wato muna da ɗanɗano ta kowace fuska. Muna da ɗanɗano ta kunne, muna da ɗanɗano ta ido, muna da ɗanɗano ta hanci, muna da ɗanɗano ta baki, muna da ɗanɗano ta jiki, muna da ɗanɗano. Duk wayannan abubuwan Allah ya sa su ne don ijarrabu bawa. Za ka ga wani lokacin wani saɓan ta ido kake so ka gan shi. Saboda misali kamar namiji ga mata ko mata ga maza, abinda Allah ya halitta a jikin mace, ɗan adam namiji ya fi son a ce ya ga wannan abin, kuma ya ga mafi kyan abin da yake so ya gani. Wannan zauƙi ne. Akwai lokacin da ɗan adam sauti, wato kamar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da za ka samu samari waɗanda sun san zaƙin music, za ka ga idan suna ji wato har gyangyaɗi da rufe ido da me, saboda zauƙi ne shi ma. Wani lokaci shanshanawa ce, idan ta turare da wane ne ta nan gurin hankalin mutum ya tafiya. Wani lokaci ɗanɗano ne, kun ga a fuskar abinci da wane ne za ga ɗanɗano ne a jiki. Haka wani lokacin taɓawa ce. To wa'annan abubuwan Allah duk ya jarrabe mu da su ne Dan kuskure ya auku daga gare mu. To idan kana azumi, waɗannan abubuwan su ake so ka yi ƙoƙarin iya kayan da za a yi ka ci, don ba abin da zai inganta maka azumi irinsu. Idan cewa duk yadda za ka yi kunnen ka ya haƙura da wannan ɗanɗanon da yake ji, idan ka ya haƙura da wannan ɗanɗanon da yake gani, harshen ka ya haƙura da wannan ɗanɗanon, wato ka tare kanka, ya zama cewa da harshenka da kunnanka da idanka dukkanin suna yin azumi tare da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Wanda bai bar maganar zurba, bai daina aiki da faɗar zurba, to Allah ma baya da buƙatar ya daina ci ko ya daina sha. Kenan abinda ake so a nuna mana shine waɗannan abubuwa dole in muna so azumin mu ya inganta sai mun ƙarfafa su. In Allah subhanahu wata'ala ya kai mu darasin gaba, shi kuma za mu faɗi abubuwan da su kuma maimakon su waɗannan rage lada za su yi. In ka kallata ko ka ɗanɗana ko ka lasa ko ka shafa, duk abin da ka yi da waɗannan abubuwan su rage lada suke yi. Akwai kuma wasu abubuwa da su kuma idan an yi su kuma ladan da ingancin azumin da wato karɓuwarsu a gurin Allah sai ta ƙaru. Wataƙila a darasin gaba in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu sai mu ɗora akan haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil.